Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin mahimman kanin labaran namu na yau, za mu rawaito muku gwamnatin tarayya ta bayyana dalilin dakatar da rigakafin corona. Za kuma mu labarta muku cewa fursunoni biyar da gandirobobi biyu sun jikkata a yunkurin balle gidan yarin Bauchi. Za kuma ku ji cewa akwai yiwuwar farashin man fetur ya rage tsada bayan darajar ɗanyen man ta ragu. A labarin ƙetare kuwa, za mu rawaito muku malaman Birtaniya suna cewa allurar rigakafin corona ba ta karya azumi. Sai kuma a fagen wasanni, inda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar tashar Unity Radio da TV ta yi wuji-wuji da takwararta ta Lookout Family da ci 2-1 a wasan sada zumunta. To kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkunsu za su biyo baya, mai karatu Suleiman Hassan. Gwamnatin tarayya ta umarci baki ɗayan jihohin Najeriya da su dakatar da aikin rigakafin corona da ke gudana da zarar kasan da aka basu na allurar ya doshi rabi, kuma umarnin ya zama dole saboda yadda babu tabbas ko kaso na biyu na allurar rigakafin zai samu shigowa ƙasar nan. Bugu da ƙari kuma umarnin ya ƙara da cewa saboda yadda aka tsara gudanar da rigakafin sau biyu ga kowane mutum ɗaya, wanda hakan ya jawo ɗaukar matakin dakatar da allurar a matsayin rabin kaso da kowace jiha ta karɓa don bayar da damar aiwatar da karo na biyu ga wanda aka yi wa a farko. Ƙaramin ministan ma'aikatar lafiya ta Najeriya, Sanata Olurunimbe Mamora, shine ya sanar da hakan, inda ya ƙara da cewa saboda imanin da aka yi dangane da yanayin da ake ciki, wadda ya nuna rashin tabbas ko kaso na gaba na rigakafin samfurin AstraZeneca zai shigo, wadda hakan ya sa suka bayar da wannan umarni tare da gudanar da shi baki ɗaya kamar yadda aka tsara. A hannu guda kuma jama'a da dama sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da sanarwar tare da fassara ta a matsayin wani wanka ne mai kama da jirwaye, ta la'akari da makamancinsa da wasu ƙasashen duniya suka ɗauka na dakatar da rigakafin allurar samfurin AstraZeneca bisa shawarwarin ƙwararru a sha'anin kiwon lafiya, biyo bayan wasu matsaloli da aka gano ga wasu daga cikin mutane da aka yi wa rigakafin, wadda ya haɗa da daskarewar jini. To game da batun tsaro kuwa, rundunonin sojan ko kuma rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar sojojinta 11 a jihar Benue. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin Birgediya Muhammad Yarima ya aike wa manema labarai ta ce sojoji 10 da jami'in tsaro ɗaya ne suka mutu, waɗanda a baya ake neman su sakamakon ɓata da suka yi, har aka aike da wata tawagar haɗin gwiwa domin nemo su. Sai dai tawagar ta samu gawar sojojin a ƙaramar hukumar Konshisha da ke jihar Benue, amma rundunar sojin bata bayyana wani abu game da waɗanda ake zargi da kisan sojojin ko wani abu da ya yi silar ajalinsu ba. Sanarwar ta ce yayin da aka yi gaggawar kwashe gawawwakin, ana kuma ƙoƙarin gano waɗanda suka aikata mummunan aikin domin hukunta su. Ta ƙara da cewa sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Laftanar Janar Ibrahim Attahiru na ci gaba da ƙoƙarin ganin zaman lafiya ya inganta da kuma kawo ƙarshen ɓata gari a ƙasar nan baki ɗaya. Birgediya Yarima ya ce an umarci jami'an tsaro da ke yankin su zage damtse domin ɗaukar mataki kan masu barazana ga tsaro a jihar. A ƙarshe sanarwar ta buƙaci farar hula su baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta kai rahotannin duk wani abu da bai kwanta musu a rai ba da taimakawa wajen kama ɓata gari. Jihar Benue dai ta yi ƙaurin suna wajen samun tashe-tashen hankula da suka haɗa da na 'yan fashi da rikicin manoma da makiyaya, amma a baya-bayan nan an ɗan samu zaman lafiya a yankin. Fursunoni guda biyar ne tare da jami'an gidan yari ko kuma gidan gyara halinka guda biyu suka jikkata a babban gidan yarin Bauchi, yayin da fursunonin suka tashi da zanga-zanga da ƙoƙarin ɓalle gidan yarin.
Kakakin hukumar kula da gidan yarin Bauchi, Abubakar Adam Algwallari, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa tuni jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin daidaito da komai bisa doka da oda a gidan yarin. Ya ce an samu wani ɗan ƙaramin matsala a gidan yarin da safiyar ranar Juma'a, amma da zarar sun kammala tattara bayanai za su sanar da halin da ake ciki. Sai dai ya ƙaryata jita-jitar cewa an yi musayar wuta a yayin zanga-zangar. Kana ya kuma ce wannan batu bai da alaƙa da ɓalle gidan yari da aka yi a jihar Imo a ranar Litinin. Rahotanni sun nuna cewa ɗanyen man fetur da Najeriya take saidawa a kasuwar duniya yana ci gaba da rage daraja a halin yanzu. A ranar Alhamis 8 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2021, farashin gangar man Brent ya sake yin ƙasa a kasuwa. Rahotanni daga ƙasar waje sun tabbatar da cewa gangar man Brent ya tashi ne akan fam 62.92 da kimanin ƙarfe 6 na yammacin Alhamis ɗin, idan aka kamanta farashin da abin da aka saida man fetur a Najeriya a tsakiyar mako. Kowace ganga ta rasa kusan naira 100. Masana da 'yan kasuwa suna ganin cewa idan aka ci gaba da tafiya a haka, to za a kai lokacin da dole farashin man fetur ya ragu a gidajen man Najeriya. Masu kasuwancin mai a Najeriya sun shaidawa manema labarai cewa farashin zai fi tasiri idan gwamnatin tarayya ta zare hannunta daga harkar. Tun a watan jiya ne dai farashin gangar mai ya doshi dala 70, har yanzu kuma bai sake tashi ba, kuma a kulle yaumin farashin man fetur faɗuwa yake sake yi a kasuwar duniya. To a labarin ƙetare kuwa, malaman addinin Musulunci da likitoci a Birtaniya sun tashi tsaye wajen kira ga musulmai da su tabbatar sun ci gaba da zuwa ana yi musu allurar rigakafin corona a lokacin azumi, da cewa yin allurar ba zai karya musu azumi ba. A lokacin azumin watan Ramadana da za a fara mako mai zuwa, musulmi na ƙauracewa abinci da abin sha da sauran abubuwan da aka haramta yi a yayin ibadar da rana. Tuni dai wasu cibiyoyi da ake rigakafin a Birtaniya suka ƙara tsawon lokacin aikinsu domin baiwa musulmi damar zuwa a yi musu allurar bayan buɗe baki. Malaman addinin Musulunci da ke kan gaba wajen wannan faɗakarwa da likitoci don ganin al'ummar musulmi a Birtaniya sun ci gaba da zuwa ana yi musu rigakafin na korona na bayar da fatawar cewa yin allurar ba abu ba ne da zai karya musu azumi. To a labarin wasanni kuwa, a wani yunkuri na ci gaba da haɗa kan al'umma tare da rage wa matasa zaman banza, tashar Unity Radio da TV ta shirya wani wasan sada zumunci tsakanin tawagar ƙwallon ƙafarta da suka ƙunshi ma'aikata da masoya da kuma tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Lookout Family. An doka wasan ne da yammacin ranar Juma'a 9 ga watan Afrilu a filin wasa na Deeper Life da ke unguwar Rogo a birnin Jos, jihar Plateau. A yayin wasan, ƙungiyar Unity Babes ne suka fara zira ƙwallo ta ƙafar ɗan wasa Adam Suleiman, kafin daga bisani Lookout Family ta farke ƙwallon ta ƙafar ɗan wasa Daniel Dan ana dab da tafiya hutun rabin lokaci. Bayan dawowa daga hutun rabin lokacin ne wasan ya ɗauki sabon salo, inda aka yi ta ɗauki ba daɗi, kafin daga bisani Adam Suleiman ya sake kurɗawa ya zira wa Unity Babes ƙwallonsu ta biyu. Tashar Unity TV da Rediyo ta zanta da shugaban ƙungiyar Lookout Family kuma kyaftin ɗin 'yan wasan ƙungiyar, wato Awal Pisman, ga kuma abin da yake cewa game da wasan.
Gaskiya wasa yana da kyau, ya yi kyau, saboda even though a team ɗina an sa mana ƙwallo, amma na tabbatar cewa ba a tashi ba, tunda wasa ne na zumunci, ko mun ga alamun cewa akwai zumunci, ba hayaniya, ba komai, ba complain. Fata na ƙarshe shine Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar mana da wannan danƙon zumunci, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna gaba ɗaya kamar yadda muka.
Ai ka san in any football match dole akwai winner ai. So definitely muna congratulating din winners din because it's not very easy. Amma I'm assuring you cewa after the match, after Sallah, insha Allah za mu sake match din.
Nawa da nawa aka tashi ne?
2-1.
Su aka ci.
An ci Luka.
Shi ma a nashi ɓangaren, kyaftin ɗin Unity Babes, wato Rabiu Abdullahi Skipo, jaddada arwar shi ya yi, inda ya ce ya yarda da 'yan wasan shi, wadda saboda haka ma nasara suka zo nema.
A tabbas, kamar yadda nake faɗa tun kafin a zo wasan cewa mu za mun zo ne mu yi nasara, kuma hakan ya tabbata, domin na san a wani irin 'yan wasa na tanada, saboda haka ba abun mamaki ba ne a wajena.
Ɗaya duniya ta riga ta zan wani abu wanda ƙwallon kafa na amfani da ita domin haɗa kan al'umma. Idan ka lura, waɗanda suka zo muka fafata da su mutane ne waɗanda suka ƙunshi musulmai da Kirista, sannan a cikin mu ma akwai musulmai, akwai Kirista, amma kuma mun haɗu mun doka wasan domin mu ƙara danƙon zumuncin da yake tsakaninmu, wanda na tabbata cewa idan aka ci gaba da yin haka, abin da zai ci gaba da wanzuwa kenan, samun ƙarin haɗin kai tsakanin al'umma.
An ƙarƙare wasan lami lafiya a inda ɗimbin masu kallo suka halarta tare da bayyana cewa lallai wasan ya yi armashi, kuma akwai buƙatar a sake maimaitawa a wani lokaci nan gaba kaɗan. To wannan rahoto na wasan fafatawa tsakanin ƙungiyar Unity TV da Radio da Lookout Family shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin masu hidimar tabbatar da labaran sun zo gare ku, musamman Rabiu Abdullahi wadda ya tace, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV murya cikin nazari. Allah ya sa damu da alheri.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.